Wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye mai suna Mouvement Patriotique du Niger (MPN) ta ɓulla a yankin arewacin jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun ruwaito cewa ƙungiyar tawayen ta zama ta huɗu kenan daga cikin jerin ƙungiyoyin tawaye masu faɗa da makamai da suka bayyana a ƙasar tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Waɗannan ƙungiyoyi na tawaye da suka bayyana daga yankin Agadez da ke arewacin ƙasar na fafutuka ne don ganin an saki Mohamed Bazoum, tsohon shugaban ƙasar da sojoji suka hamɓarar daga mulkin, tare da mayar da ƙasar kan mulkin dimokuraɗiyya. Wasu ƙungiyoyin ƙasar ta Nijar na ganin ɗaukar makami ba mafita ba ce ga matsalolin siyasar ƙasar. A watan Agusta na shekarar 2023, wani tsohon jagoran 'yan tawaye kuma ɗan siyasa a ƙasar ta Nijar ya ce ya kafa wata ƙungiya a ƙoƙarin mayar da hamɓararren shugaba Mohamed Bazoum kan karagar mulki. Risa A.G. Bula ya ce ƙungiyar tasa mai suna Majalisar Nuna Bijirewa don Tabbatar da Jamhuriya za ta tallafawa ƙoƙarin mayar da gwamnati mai aiki da tsarin mulki a Nijar. Yanzu dai bayanai na nuna cewa shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahmanu Tchiani a kwanakin nan yana ta ganawa da shugabannin ƙabilun yankin arewacin ƙasar da suka ɗauki makamai domin shawo kan matsalar ta yadda za a sama wa ƙasar mafita ta a gudu tare a tsira tare.